From verse 27 to 31. It says, I read in NIV, "Some of the Sadducees who say there is no resurrection came to Jesus with a question. 'Teacher,' they said, 'Moses wrote for us that if a man's brother dies and leaves a wife but no children, the man must marry the widow and raise up offspring for his brother. Now, there were seven brothers. The first one married a woman and died childless.'" Listen, verse 30. "The second and then the third man married, and in the same way, the seven died, leaving no children. Finally, the woman died too." Now listen to verse 33. "Now then, at the resurrection, whose wife will she be, since the seven were married to her?" Let me proceed a little forward. Verse 34. Jesus replied, "The people of this age marry and are given in marriage, but those who are considered worthy of taking part in the age to come and in the resurrection from the dead will neither marry nor be given in marriage. And they can no longer die, for they are like the angels, they are God's children, since they are children of the resurrection. But in the account of the burning bush, even Moses showed that the dead rise, for he calls the Lord the God of Abraham and the God of Isaac and the God of Jacob. He is not the God of the dead, but of the living, for to him all are alive." May God give us understanding in Jesus' name.
Amen.
My dear brothers and sisters, let's look at it critically. The futility in this talking. They are just so much concerned about pleasure. The Sadducees were concerned mostly about pleasure and nothing more than that. Now, let's look at it. Was that not a punishment on the woman? Just a woman, just one woman. She got married. Her husband died. She was yet to give birth to a child. The second one come, inherited her, married her. They stayed for some time. The second husband died. The third brother, because they were seven and all of them were brothers, seven brothers. The first one died, he married and died. The second one came, inherited, married her, he died. The third one came and he inherited her, married and died. Coming to the fourth, coming to the fifth, coming to the seventh. All of them on one woman. Was that not a punishment? That was not enough for them there. They were even looking for an opportunity so that they will be rest assured because of something that I have never seen. They don't know what is happening in heaven. When they met Jesus, instead for them to ask Jesus, "What must I do to be saved? What can I do to inherit the kingdom of God?" That is a positive thinking. There is sense in that question. What must I do to be saved? What must I do on the day of resurrection? What must I do to enter into the kingdom of God? Now, these people that the nations came and then asked, they asked a question, "Sir, tell us, this woman that had seven husbands and all of them died, leaving no child, on the day of resurrection, who among these seven people will going to be her husband? Who among them?" That is maganan banza. Tunaninmu kowane lokaci, maimakon mu yi tunani akan abin da zai taimake mu, za ka gan tunaninmu kowane lokaci, tunaninmu muna barci muna banzan tunani, da rana muna banzan tunani, mafarkinmu din ma banzan mafarki ne. Everything about us is futile, foolishness, banza ne. No wonder Mai Wa'azi Sura 1 Aya 2 ya ce ba, banza ne, banza ne sarai, in ji mai wa'azi, dukan kome banza ne. What shall it profit us if we gain the whole world and lose heaven? We are talking about resurrection. We have not talked about things that will help us to resurrect alongside with Jesus. Ba mu yi tunanin abubuwan da zai sa mu tashi tare da Yesu ba. Amma muna tunanin abubuwa wanda za mu yi su mu ji daɗi yanzu. Muna so mu ji daɗi, ba wani a cikinmu, duk da ni, ba wanda yana so ya sha wahala. But then, yes, kar ka sha wahala, amma kana da Yesu? Za ka tashi tare da Yesu? That is the question. Okay, za ka mallaki abubuwa duka, everything you have, za ka ji daɗi. Look at it, mai wa'azi ya ce fa duka komai banza ne. You can imagine, these people would have referred back to mai wa'azi da ya ce cewa ba banza ne, banza ne sarai. Now look at it, mai wa'azi, Sarkin Solomon, mai yana da shi mata guda nawa? 700. Mata shi kadai fa. Yana da 700. Then karuwai nashi fa guda 300. An haɗe nasu sun zama nawa? 1,000. Shi kaɗai. Mutum ɗaya. Bai yi tunanin sama ba, arzikin, everything yana da shi. He had everything, duk abin da yana so. Da mata 1,000 ɗin ma duk da haka ba su ishe shi ba. Yana da tunanin ya sake ya ga wata mai kyau zai ce a kawo mashi. Now you look at that. Bai yi tunanin sama ba. But one day Sarkin Solomon ya zauna ya yi tunani ya ce ba, banza ne, banza ne sarai, in ji mai wa'azi, dukkan komai banza ne. He was thinking nonsense. Tunanin shi wauta ne, ya tara abubuwan duniya. Amma yanzu he is reasoning well. Come back to the track. Irin tunanin da muna da shi kowane lokaci, what are we thinking of? Tunanin da muna da shi, abin da kaga mutum ya faɗa baki ya fara daga zuciya ne. According to Luke chapter 6, from verse 45. Duk abin da mutum ya yi tunani a cikin zuciya, in kaga mutum yana behaving wawa wawa, to ya fara daga zuciya ne, he has planned to be a wawa. Duk yadda kaga mutum ya behaving a cikin community, duk yadda kaga mutum yana behaving a cikin church, in kaga mutum yana bauta ma Ubangiji da zuciya ɗaya, ya fara da nan ne. Your action determines that tunaninka ne ya fitar da action naka. It is not that very moment. Tunanin da za ka yi domin ka bauta ma Ubangiji, kwazon da kana da shi domin ka bauta ma Ubangiji ya danganta whether your thought is nonsense or useless. What is the difference between nonsense and useless? I don't know. For you to succeed determines whether you are nonsense or you have sense. For you to succeed in life, you must be determined in order to have something positive. You must have a goal. What is your Christian goal in life? My Christian goal is to resurrect with Christ. That's my thought. What is your thought? But when you allow some certain things to distract you in life, you will yet go nowhere. I remember the story of Martha and Martha in Luke chapter 10. Martha, you can imagine a very ample opportunity. Yesu yana zagayawa ne fa, yana wucewa. Da Yesu yana wucewa, sai ya zo sai ya shiga cikin gidan Martha. Da ya shiga gidan Martha, tana da wata 'yar'uwa mai suna Mary. Sai suna nan a cikin zama a cikin gidansu. Sai ga Yesu ya zo ya shiga. Immediately Yesu ya zo ya shiga. If you were the one, Yesu ya shiga gidanka yau, what will you do? Ko kuma mu ce kana nan sai ga governor ya zo ya shiga gidanka. Ai ina gaya maka, I don't know how you will, ko da ni ne ma, I don't know how I will feel. Governor ya shiga gidana?
To ga wanda ya fi gwamna ya shiga gidan Marta. Sai Marta kawai ta je ta ajiye Yesu yana zaune a kan tebur. Sai ga Mary, yar'uwanta wanda ba gidanta ba. Mary sai ta zo, ta zauna, tana zama kusa da Yesu. Ita dai ba ta yi magana ba, ta dinga jin kalmomin da yana fita a bakin Yesu. Sai Marta fa, she was distracted. Tunaninta was nonsense. Ta je tana hidiman kitchen, tana ƙoƙari ta kawo abubuwa da za a ci, a ji daɗi, shi kenan ta ji daɗi, nothing more than that. To ke ki ci gaba da yin aikin ki mana. Ga yar'uwanki Mary tana jin magana da Yesu, sai she came, she was trying to distract Mary and Jesus. Sai ta samu Yesu, ta yi mashi magana, "Haba Yesu, me yasa kana yin haka, kana yin mani haka? Ka bar ni ni, Marta, Mary ta bar ni ni ina aiki a kitchen. Sai ta zauna nan tare da kai. A maimakon ta zo ta taimake ni a kitchen. A maimakon ta zo ta taimake ni a kitchen, sai ka bar ta." Sai Yesu ya ce mata cewa ba, Mary ta zaɓi abu mai kyau, amma ke damuwanki na yanzu yanzu na abubuwan duniya ne. Many of us, many of us, tunaninmu akan abubuwan duniya nan ne. Kalmominmu kowane lokaci yana kan abubuwan duniya, ba mu damu da na saman ba. When you take an X-ray, I want you to give yourself assignment today and tomorrow or within the week. Ka zauna shiru, kar ka yi magana da yawa. Ka zauna shiru, ka ji kalmomin da yana fita cikin bakunan mutane. Kalmomi guda nawa ne is making sense in the sense that you are talking about heaven? Muna yin magana kan abubuwa da za mu ji daɗin shi ne kawai. Ba mu damu ba, haka nan tunaninmu, ba mu damu da maganar sama ba. Haka nan Marta take, ba ta damu ba. Ita Marta da wannan Mary still, lokacin da Yesu ya shiga gidan Lazarus, sai ita Marta kuma ta je ta ɗauka position na serving table ne kuma. She was serving table. Then Mary, she knew what is best for her. Ta ɗauka man kanshi mai tsada, ta zo, Yesu yana zaune, yana magana da mutane, sai ta ɗauka man mai tsada, ta zo ta fasa a kafan Yesu, ta zuba shi a kafan Yesu. Maimakon ta zuba kawai, because ta gan kafan Yesu yana da kura tun daga safe, yana tafiya, yana wa'azi, ga kura ko ta ina. Sai maimakon ta je ta kawo ruwa ta wanke kafan Yesu, sai ta je ta ɗauka turare mai kanshi mai tsada, ta fasa, ta zuba a kan kafan Yesu. Ta rasa towel ba, ta ce ma maganar towel bai taso ba, sai ta cire ɗan kwali, sai ta kwanta, ta kama sumanta, tana share dattin da yana kan kafan Yesu. Tana share da shi. At the end of the day, sai akwai wani mutum mai suna Judas Iscariot, Yahuda Iscariot. Iscariot ko? Ya ce ma Yesu, ya ce, "Haba Jesus, why this waste?" That it was a waste. It's a waste. How can it be a ɗauka wannan turare mai tsada, a ɗauka a fasa a zuba a kan kafan Yesu, a kafirta ta wasting wannan turare ɗin? Maimakon ka da ka ce mata ta kawo kuɗin, sai mu sa shi a cikin account. Kuma shi ne treasurer. Kuma littafi ya ce, amma wai kamar shi ma barawo ne. Yadda littafi ya explain nashi kenan, wai shi barawo ne. Yana so a ajiye shi a cikin akushi, so that shi ya samu ya ɗauka a ciki. Baya so ya bayar. Sai Yesu ya ansa mashi ya ce cewa ba, Mary ta yi abu mai kyau. She prepared me towards my death. She is preparing me towards my burial. Look at the difference between Martha and Mary. Mary was thinking of positive things. Tunaninta ba na banza ba ne. Amma mu tunaninmu a zamaninmu na yau, yawancinmu tunaninmu na Martha ne. Because tunanin abubuwa wanda zai shafe mu, rayuwarmu na salvation is not there.
Tunaninmu na duniya ne. Mu dai, let us make it. Yes, you can make it. But will you make heaven? Can I make heaven? Tunaninmu, magananmu, da bakinmu muna bauta ma Ubangiji, da bakunanmu kuma muna kaca-kaca. Har littafi ya faɗa in First Peter or Second John, ya yi magana cewa har mutane na ma ba su ji tsoro su zage mala'ikun Allah ba. 'Yan uwana, maganar COVID-19 ya sa everything about rayuwarmu. Ba wani magana, ba wani hira yanzu fa corona. To ina ita ma, kun taba gan Madam Corona din? Tana ina ne? Ta wuce ina? Ta fito ina ne? Everybody kwana barci corona. Har ma the basic truth is that the aftermath of this issue of Madam Corona, a lot of things will happen. Da yake ba mu ba da zarafi domin mu yi addu'a ba, sai maganar corona daga gaji a yi zagi, a zagi, a yi zagi. A yi different posts I saw on a WhatsApp yesterday. Wani ya post cewa wai mutanen China sun zo domin a fara yin menene ne treatment, doctors from China. Sai wai sun kawo vaccine nasu, sai wani ya ce cewa wai shi yana suggesting da a fara yin test da wannan vaccine akan National Assembly. What's all this? Me ya sa shi ba zai je a fara kan shi ba? You are praying for someone to die? Unwholesome talk. A day before the fumigation of this Plateau State, somebody called me from Taraba State. Ya ce mani, "Reverend, wai mene ku kuna yi ne? To Allah, ku je ku gaya ma governor." Ni da zan je gaya ma governor? Where is evil? Where is evil? This thing he took time talking to me on phone, that this thing that they are about to do is evil. Wai kada mu yarda a yi fumigating Plateau State. Wai ana magana 5G. Wai chemical weapon ne, wai za a kakkashe mana mutanen Plateau. Ana so a tura abubuwa, wai ana kan testing chemical weapon ne. Wai za mu mutu duka. Wai mu je mu, wai shi ya rasa wanda zai gaya mashi, so that ya je gaya ma gwamna, shi ya sa he called me. Ni me da kayan miya? Kuma Kirista ne ba. Ban ji ya yi magana wai mu yi addu'a ne ba. Wai is evil. To, 'yan uwana, let me not take your time too much. But the whole truth is that duk abin da za mu yi, wane irin kalma ne yana fita cikin tunaninka? Wane irin tunani ne kana yi akan abubuwa na Ubangiji kowane lokaci? Wane irin magana ne kana yi akan ɗan uwanka? Have you ever said something good about your brother? Have you ever said something